Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Alƙur'ani gaba ɗayansa, bai rage ko da harafi ɗaya ba. Shi ne kuma yanzu gaba ɗayansa yake rubuce a cikin masahifu da ke hannayen musulmi a duniya, kuma shi ne a haddace a zukatan makarantansa. Allah ya tsare shi da gurɓacewa kamar yadda ya yi alƙawari yin haka a cikin Suratul Hijr aya ta 9. Allah zai ɗauke Alƙur'ani a ƙarshen duniya kafin tashin alƙiyama. An karɓo daga Huzaifa ɗan Yaman, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za a ɗauke Alƙur'ani cikin dare, sai a waye gari babu ko da aya daga cikinsa a bayan ƙasa. Ibn Majah shafi 449,000. Al-Hakim shafi 8460. Sunayen Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da sunaye da yawa waɗanda kuma suke nuna siffofinsa. Wabisalam, insha Allah a yau dai duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Insha Allah sai dai sati na taye a tarbe mu ci gabansa an Allah ya yarda, insha Allah. Dukan dai a cikin dai wannan tashan mai albarka, wato Usman Shado TV, kuma dukkan masu ziyartar ta har wanda ma masu ziyartar ta, Allah ya tara mu a Darul Islam. Kuma a ci gaba da yin subscribe, insha Allah muna tare da dukkan masoyanmu masu biyan wannan shirin.